Shugaba Tinubu na aiki ba dare ba rana ba tare da gajiya ba, inji APC a martani ga Peter Obi. Atiku ya caccaki gwamnatin Tinubu da almubazzaranci kan bashin sama da Naira tiriliyan 12. Ɗan wasan Brazil Neymar Jr ya sanar da yin ritaya daga bugawa ƙasarsa ƙwallo. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Shugaban jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, Farfesa Nentawe Yilwatda, ya yi watsi da iƙirarin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC, Peter Obi, cewa Shugaba Bola Tinubu ya gaji a mulkin Najeriya. Yilwatda ya ce Shugaba Tinubu na aiki tun daga safe har zuwa dare, kuma har yanzu yana aiwatar da manyan ayyukan raya ƙasa da shirye-shiryen gwamnati da suka haɗa da NELFUND, titin Legas zuwa Calabar da bunƙasa tashoshin jiragen ruwa da filayen jiragen sama. Ya ƙara da cewa waɗanda ke amfani da shirye-shiryen gwamnatin Tinubu ba za su goyi bayan kiraye-kirayen da ke neman shugaban ƙasar ya sauka daga mulki ba. Hukumar Zaɓen Najeriya (INEC) ta musanta rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta na iƙirarin cewa ta sauya jadawalin kamfen na babban zaɓen 2027. INEC ta ce hoton jadawalin da ake yaɗawa na ƙarya ne. Ta ce ba ta fitar da jadawalin kamfen daban da wanda ta sanar tun ranar 26 ga Fabrairun 2026. Hukumar ta buƙaci kafafen yaɗa labarai da al'umma su riƙa tantance duk wani bayani ta hanyoyin sadarwa na hukuma, tare da yin taka-tsantsan da yaɗuwar bayanan ƙarya yayin da ake tunkarar zaɓen 2027. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takara a jam'iyyar ADC, Atiku Abubakar, ya zargi gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da rashin iya tafiyar da kuɗin ƙasa, bayan rahotannin da ke cewa gwamnatin tarayya ta karɓi bashin sama da Naira tiriliyan 12 a shekarar 2024, fiye da abin da Majalisar Dokoki ta amince da shi. Atiku ya ce an yi wa 'yan Najeriya alƙawarin cewa cire tallafin fetur da ƙarin haraji za su rage yawan karɓar bashi, amma a maimakon haka gwamnati na ci gaba da tara basussuka duk da ƙarin kuɗaɗen shiga. Ya kuma yi tambayar abin da ake kashe kuɗaɗen bashin a kai, yana mai cewa har yanzu sassan ilimi, lafiya, tsaro da gine-ginen more rayuwa na fuskantar matsaloli, tare da kira da gwamnati ta ƙara bayyana gaskiya da daƙile almubazzaranci wajen tafiyar da kuɗin ƙasa. Aƙalla mutane bakwai sun rasa rayukansu yayin da aka sace wasu da dama bayan wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari ƙauyen Tsamaye da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto. Rahotanni sun ce maharan sun shafe sama da sa'o'i 6 suna kai hare-hare, inda suka sace mutane, kwashe dabbobi da kayayyaki tare da ƙona mota ɗaya da wasu shaguna biyu. Mutane uku daga cikin waɗanda aka hallaka suna cikin wani masallaci a lokacin wannan hari. Kakakin Rundunar 'Yan Sandan Jihar Sokoto, DSP Ahmad Rufa'i, ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa rundunar na tattara cikakkun bayanai kan harin a lokacin haɗa wannan labarai. Fitaccen ɗan wasan Brazil Neymar Jr ya sanar da yin ritaya daga bugawa ƙasarsa wasa, bayan Brazil ta fice daga gasar cin kofin duniya ta FIFA ta 2026. Neymar, mai shekaru 34, ya ce ya ba da duk abin da yake da shi domin ƙasarsa, kuma lokaci ya yi da zai kawo ƙarshen tafiyarsa da tawagar Brazil. Neymar ya bar tawagar Brazil a matsayin wanda ya fi kowa zura ƙwallaye a tarihin ƙasar, bayan ya ci ƙwallaye 80, inda ya zarce tarihin Pele mai ƙwallaye 77. Ya buga wa Brazil gasar cin kofin duniya sau huɗu, tare da lashe kofin Confederation na 2013 da kuma zinare a gasar Olympics ta Rio 2016. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu na aiki ba dare ba rana ba tare da gajiya ba, in ji APC a martani ga Peter Obi. Atiku ya caccaki gwamnatin Tinubu da almubazzaranci kan bashin sama da Naira tiriliyan 12. Ɗan wasan Brazil Neymar Jr ya sanar da yin ritaya daga bugawa ƙasarsa ƙwallo. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.